بسم الله الرحمن الرحيم.
Mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dangane da hukuncin maniyi, kamar da muka faɗa, Muslim ya rawaito, wato a juzu'insa na 1, shafin 165, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan wanke maniyi a jikin tufashi kuma ya fita da wurin ko bushewa bai sallah. An karɓa daga Aisha kuma, ya dala ya tabbata a gare ta, tana cewa na kasance ina wanke maniyi a jikin tufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya fita zuwa ga sallah ina kallon wurin jikan gurin. Shi kuma lambar hadisi muka sa hadisi na 695. A hadisin Umar bin Hafs bin Giyas حدثنا أبو الأعمش عن إبراهيم أن أسود wa Hammam عن عائشة في المني, ga maganar mani, qalat, tace kuntu afrukuhu min sawb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barkan na ina kankare shi daga tufa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da farce na, da zufuri da farce na. Kuma ya kada fi zalika sawb, sannan ya fita da wannan tufan ila salatu, zuwa ga sallah. Da annal mani anna mani al anbiya, da mani annabawa, aw da ma'ayhim, ko jinin su, fa ahir duk mai tsarki ne. Da ikrari sallallahu alaihi wasallam man sharba da mu, don annabi ya ikrari ga wanda ya sha jinin su bai sha najasa ba. Fi ruwaya tambawali, a ruwaya ma an ce bawalin su duka. Da anna farqaha bi zuhuriha, don karkarewa da farcenta, la ilaha illa Allah ta gare ta, la ya kata tahirul makan kullu, ba ya nuna an tsarkake wurin duka. Lalle maniyyarsa shi ba najasa ba ne. Da anna kana tahuttuhu, tahuttu ma fawqa saw bi zuhuriha duna gasal ma ta sassau, tana kankare abin da ke saman tufa ba tare da an wanke abin da ya ƙarƙashin ba. Fa ya haɗu bihi ila salati, da shi zuwa ga sallah. Wa zalika ma iqrarihi min sharab damihi, da ta wannan kuma ya iqrarin da yake ga wanda ya sha jinin sa. Wa huwa dalalatun wadatan ala taharati fadalat al-anbiya alayhi salatu wassalam. Wannan yana nuni wato ga tsarkin wato a bayan gidansu, fitsarinsu, waliyansu annaba. Amma wanda ba annabi ba za a kankare ba, sai dai a wanke. Amma maniyi da shauransu ga wanda ba annabi ba najasa ne. Wala ana fi makanar ta'alimu, dan yana wurin koyarwa ne da kasa da bihi sahaba, don sahabbai su koyar shi, wannan su ajama da mutane baki ɗaya. Wa illa lama gasalatu bil ma, in ba da haka ba da ba ta wanke da ruwa ba. Wala ma aqarraha alaihi, da ba tabbatar da akan haka ba, shi dan bi ka wanke, ai ran ba najasa ba ne. Da sai ya faɗi haka nan, to ya faɗi haka ba sai ya shiru. Wannan ya nuna dukkan sa baki. Wa bi qala Malik wa ghairihi min ulama, haka nan Malik da wani sa na malamai sun fatawa akan lalle mani annabi ba najasa ba ne. Wa qad zaba Shaukani ila zalika, Shaukani ma ya tafi zuwa ga wannan cewa lalle ba najasa ba ne. Bukhari juz'in 1 shafi na 67, Fathul Bari sharhin Bukhari juz'in 1 shafin 441, na al-Awtar juz'in 1 shafin 67, duk an ƙara samun bayani a wannan wurin. Wa qala Maliku la budda min ghaslihi rataban wa yabisan, in ba na annabi ba ne dole ne a wanke shi ɗanye ko bushashe. Wa an Ahmad annal mani najasan, Imam Ahmad shi ma ya ce mani ne yasa ne kaddan kamar jini. Qala Salihu, qala Abin Ubay, ahadisu ghasl mani min as-sabab, hadisan suka nuna ana wanke mani da tufa, a hawada fi din, su suka fi a cikin addini matukan mani nan ba na annabi ba. Wa ahbatu fi ruwaya, kuma suka fi inganta a ruwaya cewa a wanke. Wa yastadalla Hanafiyyah fi zalika bi riwayatin la tusamha. Hanafiyya sun yi dalle da hadisai a haka nan da yawa, kamar hadisin Maimuna fi sai gasali a sifan wankansa, summa afraga ala farjihi wa gasalahu, dan yana karantarwa ne bishimali, ya zuba ruwa a farjin sai ya wanke da hannunsa na hagun da kyau, summa da rabu bishimali art, sannan kuma ya doki ƙasa da wani ya ƙasa aul ha'il, wata katanga, wadalaka ha dalka shaidan, ya goge goge mai wasa ruwa don ya nuna mutane yadda su. Hadisi a kharajahu Shaykhan, Bukhari da Muslim suka da wannan hadisi wa gari ma da wannan su. Fa qala Ibn Hajar fa qad ruwaya gasal an Umar bin Khattab, an ruwaito wanke daga Umar bin Khattab da Abi Huraira da Anas da Sa'id ibn Musayyib. Sun marji ila jawab Aisha inda masu ila an mani yasibu sab, sannan ka koma ga jawabin Aisha lokacin da aka mata tambaya ga tufafin wani in ya samu tufa. Fi jawabi ya fi su'al mani Hujjatan zahiratan, a cikin amsar ta bayar hujja ne bayananne kan cewa najasa ne. Wa kadhalika ghasl yad ala wajhi al, haka wanke hannu da yayi da sosai, kamar ra'aita fi hadisin Maimuna, kamar da muka wuce hadisin Maimuna, ba da gasal farji, bayan ya tsarki, la yadullu illa ala izalati najasa, ba zai ba ya nuni ga komai face akan yana nuni akan kawar da najasa. Wa kadhalika jawabu Ummu Habiba inda ma sa'alha Muawiya, haka nan jawabin Ummu Habiba lokacin da Muawiya ya tambaye ta, qawluha na'am idza lam yara fihi adan, kaga ta ambace shi adan ɗinsa, wa sammaytu adha ay wa kadhalika sammathu al-Maimuna fi qawliha wa sal farji huwa ma asabahu min al-adha. Haka Maimuna ma ta faɗa, yana wanke farjinsa da abin da shafi na adha. Wala ayyat halin, suna kiransa haka nan don abin nan karantarwa da mutane na annabi ne kurin ba jisa. Nail Autar, juz'in 1, shafin 66. Hadisin Maimuna, Nail Autar, juz'in 1, shafin 309. Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'in 1, shafi na 477 zuwa 478. Fathul Bari dai har yau, juz'in 1, shafi na 441. Umdatul Qari, babban sharhin Bukhari, juz'i na 3, shafi na 192. Duk wanda ya duba wannan haka da samu. Kuma ha fatawa Abu Hurairah, da akwai fatawa Abu Hurairah in ƙara lokacin da ya ce idan in ra'aytuhu fa aghsilhu wa in lam tarahu fandahu, in ka gan shi ka wanke shi, ba gan shi ba ka yi fura duk kawai in kana shakka. Babu Tahawi ya kawo wannan isnadi, sai isnadin sa ingantacce ne. A huwa qawlu Aisha aidan, kuma wannan Aisha ta wannan magana ita ma. Wa alam bi zalika kulluhu anna al-qawlu bi jasa mani madhhabul jamhur, cewa da ya sa mani ne mazhabar dukkan jamhur malamai kenan. Walaysa liqa'il lam da dalilun, ba suke cewa ana tsarki ba su da dalili. Faqad ja'a fi hadith Umar radiyallahu anhu an Abdurrahman bin Hatim annahu itamara ma Umar bin Khattab, a cewa lalle ya yi umra tare da Annabi Umar bin Khattab fi rakabin fihi Amr bin As, a cikin wasu mahaya da akwai Amr bin As a ciki. Wa ana Umar bin Khattab habasa bi ba'd tariq, Umar ya sa an sauka an kwana a gefen hanya, qariban min ba'd al kusa da wani ruwa. Fa sai Umar, sai Umar ya farki na saduwa da iyalinsa, sai wani ya fita. Faqad kada an yusbiha falin yajid ma arrakabi ma'u, ashe gurin da suke fitan ba babu ruwa, gari ya kusan wayewa, yana neman ruwa tare da mahaya. Fara kiba hatta ja almahaya, sai da ya kai ga ruwa. Wani ala ya gaso ma ra'ayi yau ina ci gaba da wanke abin da ya gani min zalika al-islam na wannan mafarkin, hatta afara haduri fau da gari ya waye. Fa qala wa Amr ibn As, Amr ibn As ya ce masa asbahta ya amir mu'minin, ka so ka waye gari da mu ba a sallar asbahi bai amir mu'minin, amma ana siyabu, kuma alhali muna da wasu tufafin a wajenmu da za ka sa, ba sai ka wanke waɗannan ba. Wanda a sau baka yufsal, kamar tufafinka za a wanke su gaba, ka zo ka karɓi tufafin ka sa kai mana sallah. Fa qala Umar bin Khattab wa adaban laka ya Amr, kana da mamaki ya Amr bin As, da in kunta jin siyaba, in kai kana tufafi, a ba kullum nasu siyaba, shin mutane ma haka ne suke? Wallahi law fa'altuha la kanat sunnatan, inda na bi ra'ayinka na yi da yaran sunna, bal a gasal ma ra'aytu wa ardu ma lam ara, zan wanke abin da na gani in yi farwa abin da ban gani ba. Wa fil hadisi qawluhu faj'al Umar yaghsilu fihi, tarjuma babu, tarjuma babu, wa qawluhu ma ara, ai wanda mun gani min asar da abin din ne din. Kun ga wannan ya nuna na yasa ne sahabbai suna kyaman shi. A wajen Masalik, juz'in 1, shafin 298. Zurqani alamu wadda, juz'in 1, shafin 102. Haka nan dai abubuwan suke gaba ɗaya, maniyin najasa ne. Zan dakata da ku a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu ta yin wannan har zuwa ƙarshen.